A yanzu haka dai al'ummar Najeriya sun fusata, sun fara fita suna gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta jefa al'ummar ƙasar baki ɗaya. Al'ummar ƙasar sun fita a kowane jiha da ke Najeriya don gudanar da zanga-zangar. Kamar yadda kuke gani, wannan zanga-zanga ce dai da ake gudanarwa a babban birnin tarayya Abuja, wadda al'ummar ƙasar suke nuna fushinsu dangane da tsadar rayuwa da ta yi yawa a ƙasar. Rahotanni sun ce ma yanzu haka wasu gungun masu zanga-zangar a Abuja sun kutsa kai har cikin majalisar dokokin ƙasa, inda suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga. Sanin kowa ne cewa al'amura da kayayyaki sun yi tsada a Najeriya, wanda yanzu haka har ta kai ga yau ba a iya sanin takamaimai farashin kayayyaki a Najeriya. Amma dai yanzu haka dai kamar yadda kuke gani, za mu kai ku inda ake asalin wannan gundarin zanga-zanga, za kuma ku gani da idonku. Zanga-zangar dai ta ɗauki hankali sosai, kuma tuni babban bankin duniya ya yi gargaɗin mahukunta a Najeriya da su yi ƙoƙarin ganin sun lalubo hanyar da za su magance tsadar rayuwa a Najeriya, saboda idan ba haka ba komai ka iya faruwa. Duk da dai cewar a shekaran jiya kenan da daddare an samu wani rahoto daga kafar watsa labaran Sahara Reporters da sauran kafafen watsa labarai wanda suke cewa akwai yiwuwar yunƙurin yin juyin mulki a Najeriya, wanda har hukumar sojojin ƙasa ta fito ta musanta wannan zargi, ta kuma ce za ta ɗauki hukunci akan wannan gidan watsa labarai da ya yaɗa wannan rahoto. To sai dai a gefe guda waɗansu kuma na zargin cewa wannan labaran da aka watsa na yunƙurin yin juyin mulki a fadar shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasar ce ta ɗauki nauyin watsa wannan labarin domin tana shirin tattare inata inata daga babban birnin tarayyar Abuja ta mayar da fadar shugaban ƙasa birnin Lagos, wanda in har ta ci gaba da yaɗa irin waɗannan labarai, musamman ma na rashin tsaro a birnin tarayyar Abuja da kuma yunƙurin yin juyin mulki, to lallai za ta kafa hujja da wannan abu ta kuma dogara a kai wajen tattara komatsanta ta komar da babban birnin tarayya zuwa birnin Lagos. To mu dai babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ka kare mu, ka kuma taimake mu, ka gyara ƙasarmu, ka kawo al'ummar ƙasa mafita dangane da wannan hali da ake ciki na ƙuncin rayuwa. Ga shi nan dai kuna kalla gungu daban-daban, kowanne da yunifom ɗinsu da irin kayayyakinsu, wasu ma babu kayayyaki amma sun ɗaga kwali inda suke fita zanga-zangar neman 'yanci domin a sauƙaƙa rayuwar malam talaka a Najeriya. Ga shi nan dai kuna gani daga ƙungiyar 'yan ƙwadago da fararen hula da 'yan sa-kai da ma al'ummar ƙasa ne nan suke fita zuwa zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja. Babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya waiwayo da hankalin mahukunta a ƙasarmu domin su rangwanta mana domin mu samu sauƙin rayuwa. Najeriya ƙasa ce mai ɗimbin arziki wanda ake amfani da rashin haɗin kan 'yan ƙasan ake ƙuntatawa talaka wajen ta hanyar zartar da hukunce-hukuncen da za su daɗaɗa wa mahukunta, ko da a ce za su jefa talakawan ƙasar cikin wani hali. Mu dai babu abin da za mu ce ko kuma muke roƙo a nan face Ubangiji Allah ya sa mahukunta su dubi halin da malam talaka yake a ciki, su kuma sassauta dangane da wannan halin tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasarmu Najeriya. Waɗannan ma da kuke gani suna ɗaya daga cikin ƙungiyar 'yan ƙwadago ta ƙasa, wanda har da su ma ake kan hanyar fita gudanar da wannan zanga-zanga ta nuna ɓacin rai dangane da irin halin da ake ciki a ƙasa Najeriya. Sanin kowa ne cewar a yanzu a Najeriya babu wani abu da za ka iya fita da kuɗinsa kai tsaye ka siya. Yau za ka iya zuwa ka siya, anjima ka je ka ji ya ƙara farashi, gobe ya ƙara farashi, jibi ya linka kuɗin shi. To wannan dai shi ne irin halin da ake ciki a Najeriya, wanda kuma ana ta kiraye-kiraye da jan hankalin mahukunta da su duba wannan lamari fa su kuma lalubo bakin zaren domin a yi gaggawar ɗinke bakin zaren don samar da malam talaka mafita da kuma kawo masa sauƙin rayuwa. Babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ka sauƙaƙa ka kuma kawo ƙarshen wannan tashin tashina da take yunƙurin faruwa a ƙasarmu Najeriya. Ubangiji Allah ka albarkaci ƙasarmu da shuwagabanni na gari, ka albarkaci ƙasarmu da zaman lafiya, Ka albarkaci ƙasarmu da haɓakar tattalin arziki, ka kuma albarkaci ƙasarmu da jagorori na gari.